الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasi na 15 a ci gaba da karatun littafin Al'aqidatu Alwasitiyya, wanda a yau muna 11 ga watan Rajab, hijira tana shekara 1444, kuma 2 ga watan 2, miladiya 2023. Idan ba manta ba, ba mu gushe ba a cikin fasulin da malam ya kulla wanda yake bayani game da hadisai a babin siffofi na Allah madaukakin sarki. Za mu tashi inda malam yake cewa: wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rabba hadhihi, Allahumma rabbas samawati as-sab' wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, faliq al-habbi wan nawa. Yace wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya zo a cikin maganar Annabi alaihi salatu wassalam wanda al-Imamu Muslim ya rawaito: Allahumma rabba as-samawati as-sab', ya Allah ubangijin sama guda bakwai, wa rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi wanda yake mai girma, rabbana, ubangijin mu, rabba kulli shay'in, da kuma ubangijin dukkan komai, faliqal habbi, ubangijin da ya tsaga alhab, ƙwayar abinci. Wato abinda muke ci na abinci wanda za ga idan suka hito ƙwayoyi ne, to Allah maɗaukakin sarki shi yake tsaga itacensu yake hiddo wannan ƙwayoyin. Wannawa, da kuma 'ya'yan da ke cikin ƙwalhwa, kamar idan ka tsaga dabino, ɗan dabinon nan, to wannan nawa ne. To duk waɗanda Allah yake tsago su ya hiddo su. Munzilat taurati wal injili wal qur'an, Allah shine ubangijin da ya saukar da at-taura wal injil da kuma injila, wal qur'an, da kuma alqur'ani. Wadda at-taura Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sannan kuma injila ya saukar da ita ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wal qur'ani, da kuma alqur'ani wanda aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min sharri nafsi, daga sharrin raina. Wanda kun ga cikin wannan addu'a Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu mutum ya nemi tsari daga sharrin kanshi. Shi yasa ya ce a'udhu bika min sharri nafsi, ina neman tsari a wajenka Allah, ka kiyaye ni, ka tsare ni daga sharrin raina. Saboda inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Rai abu ne wanda yake a ranka shine maƙinka na farko wanda ya kamata ka yaƙa, dan ranka zai rinka yi ma umarni da sharri da abin da Allah madaukakin sarki baya so. Kuma rai yana son hutu, bai son wahala. Shi yasa wani lokaci waɗansu ibadun idan ka ce za ka bi son zuciyarka, to sai ga suna maka nauyi. In dai ba ka sa ma son zuciyarka, to ba za ka iya yin su ba. Haka a cikin khutbatul haja za ka ji Annabi yana cewa: wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsari Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Ya ce wa min sharri kulli dabbatin, haka Allah yana neman tsari a wajenka daga sharrin duk wata dabba, anta akhidhun bi nasiyatiha, wanda kai kake riƙe da gashin nasiyarta. Nasiya shine gaban goshinka, gashin da yake nan. Antal awwal, Allah kai ne ubangiji na farko, kai ne al'awwal, kai ne na farko. Falaisa qablaka shay'un, babu abin da yake gabaninka, ba abin da ya riga Allah, shine na farko. Wa antal akhiru, Allah kai ne na ƙarshe.
Falaisa ba'daka shay'un, a bayanka babu komai. Wa anta zahir, Allah kai ne ubangijin da yake a bayyane, wato a ɗaukake. Falaisa fawqaka shay'un, ba abin da yake sama da kai. Wa antal batin, Allah kai ne ubangijin da yake ɓoye. Falaisa dunaka shay'un, babu wani abu a koma bayanka. Ma'anar albatin shine wanda yake ɓoye, wanda idanu ba su ganin shi, tare da haka kuma yana kusa da bayan shi. To iqdi anni daina, ya Allah ka biya mini bashin da ake bina. Wa aghnini min alfaqri, Allah ka wadatar da ni daga alfaqr, wanda shine talauci. Wannan addu'ar tun daga harkonta hannan wa antal batin falaysa dunaka shay, abu biyu ne annabi yake so ya roƙa: iqdi anni daina wa aghnini min alfaqr. Allah ka biya mini bashi kuma ka wadatar da ni daga talauci. Biyu ɗin nan duk ba mai barin kwanciyar hankali ga mutum. In ana bin ka bashi baka da kwanciyar hankali, bal bashi yakan iya maida ka mutumin banza ma wani lokaci, wanda baka san shi da ƙarya ba. Wani lokaci in bashi yayi bashi sai ka ji ya fara ma ƙarya. Kuma bashi na iya hana ka yawo, ba duk kwana kake bi ba, duk unguwa kake bi ba. Sannan kuma talauci shi kama ai ko renin da zai sha ma ya ishe ka. Wani mawaƙi ya yi waƙa, waƙe na larabci, yake cewa ko kare ya ga mai kuɗi ya san shi. Ya ce wa in ya ga mai kuɗi sai ga yana kaɗa bindin shi haka, amma in ya ga talaka sai ya rinƙa mai haushi. To shi yasa ya kamata in dai baka son talauci, baka son bashi, to ka rinƙa yin wannan addu'ar. To kun ga cikin wannan addu'ar akwai ababe na sifat na Allah madaukakin sarki da Annabi alaihi salatu wasalam ya gai. To duk waɗannan siffofi wajibi ne mutum ya yi imani da su, musamman kamar al-awwalu, al-akhir, al-zahir, al-batin, sunaye ne wanda suke kunshe da siffofi. Wa qawlihi, da maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa lamma rafa'a as-sahabatu aswatahum bizikr, lokacin da sahabbai suka daga murya da yin zikiri, ana tahini Annabi alaihi salatu wassalam su da sahabbai ana tare. To sai aka zo sai sahabbai suka fara daga murya suna zikiri. Sai Annabi ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, arbi'u ala anfusikum, ku sassauta makawunanku, fa innakum la tad'una asamma, ku wanda kuke roƙo ba kurma ba ne, wala ga'iba, ba kuma wanda bai nan ba kuke kira. Inna ma tad'una, ku kadai kuna kira ne, kuna roƙo, sami'an, Ubangiji mai ji, basiran, wanda yake kusa, qariban, basiran mai gani, qariban wanda yake kusa. Innal ladhi tad'unahu, ubangijin da kuke roƙon nan, aqrabu ila ahadikum, yana kusa da ɗayan ku sama da min unuqi rahilatihi, sama da wuyar raƙumin shi da yake haye akan shi. Muttafaqun alayhi, hadisi ne a Bukhari da Muslim. To yanzu da Allah duk mai kuwa yana zikiri, ka aje son zuciyarka, gwada kanka da wannan hadisi. Ba son Allah ne ke sa ana zikirin ba, da son Annabi alaihi salatu wassalam. Sahabbai sun daga murya, Annabi ya hana su. In dai annabin kake so alaihi salatu wassalam, to ya hana ka ka daga murya kana zikiri. Sai a ga yanzu da gaske waye masoyin annabin ko waye yake saba ma annabi. Daga murya an hana, ballantana a kama titi ana rawa. Daga murya kana zaune wuri guda, an hana ka daga murya, ballantana ka kama titi rawa. Mutanenmu, Allah ya shirye mu. Abu akwai ban tausayi wallahi, abu akwai ban tausayi. Inda abun tausayin yake, mutum ji yake musulunci yake, amma yake waɗannan ababen. Kuma kai da zaka gaya mai gaskiya ya ce kai ne baka son ma annabi, ce ai kana kin zikiri ne, wani kar ka ɗaga murya ko kar a yi rawa, sai ya ce maƙin zikiri ne, sai ya ce maƙin zikiri. To kaga in abi wannan ka'idar ne, Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce musu ku mai da muryoyinku ƙasa, Wanda kuke roƙo ba kurma ba ne, ba bainan ba ne, yana ji, yana gani, yana kusa da ku. To shi mi za ka ce mishi? Da haka wallahi ya wajaba mutum ka tsaya kai musulunci yadda annabi ya karantar da kai, sai ka huta, alaihi salatu wassalam. Ka huta, jikinka ya huta, kuma ka kwashi lada. Amma ita bid'a sharrin ta shine jikinka ba zai huta ba kuma ba lada, saboda ba wanda annabi ya ce kai ba kake nan ga aikatawa. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da maganar annabi da yake cewa alaihi salatu wassalam: innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yatihi. A wancan hadisi din akwai siffofi da Allah annabi ya siffanta Allah da shi, kamar sami'an, basiran, qariban, mai ji ne, mai gani, kuma yana kusa. To a wannan hadisi kuma ya ce innakum satarawna rabbakum, lalle ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara lailatal badri, kamar yadda kuke ganin wata lailatal badri a daren da ya cika da haske, kamar daren 15 misali ko 13, 14 da za ga dare ya cika da haske. La tudammuna fi ru'yatihi, ba ku cunkoso da matsitsiriya wajen ganin shi. Yanzu idan wata ya cika, hasken shi ya cika, cikin mu wanda yake so zai daga idon shi ya kalle shi ba tare da an yi turireniya ba, ba tare da na cewa na gusa in gani ko in tunkuɗe ko in matse ka, ba buƙatar wannan. To yadda muke ganin Allah a nan, yadda muke ganin wata a duniya, to haka za mu ga Allah insha Allah ta'ala a gobe ranar tashin kiyama cikin gidan aljanna. Fa in istata'tum, annabi sai ya ce in dai kuka samu iko, alaihi salatu wassalam, Allah tughlabu, kada a rinjaye ku, kada a gallabe ku, ala salatin, akan yin sallah, qabla tulu'i shamsi, kamin rana ta bullo, wa salatin, da yin sallah, qabla ghurubiha, kamin rana ta faɗi, to fa fa'alu, ku yi wannan. Wannan wani salloli kenan? Sallar asuba da sallar la'asar. La'asar, salatin qabla tulu'i shams, kamin bullowar rana, asuba kenan, wa salatin qabla ghurubiha, da sallah kamin haɗuwar rana, la'asar. Yace fa fa'alu. Wato in kuna son ku ga Allah, ma'anar maganar, to kada ku yadda a rinjaye kan waɗannan salloli guda biyu, sallar asuba da sallar me? Da sallar la'asar. In dai kullum kana ƙoƙarin samun sallar asuba da ƙoƙarin samun sallar la'asar, to wannan yana daga cikin sabubban da ke sa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ni'imar kuma ita ce ni'ima mafi girma a cikin aljanna. Babu ni'imomi kamar waɗannan ni'imomi guda biyu: ka ga Allah kuma ya yadda da kai. In ka ga Allah, to shikenan, ka kai ƙarshe. Kuma Allah ya yarda da kai, to shikenan. Tunda inda matsalar take, in kana cikin daɗi kullum abin da kake tsoro kada ya yanke, ba tashi hankalin kenan ba ko duniya, wanda zai sa ga mutum ya tara, ya tara, ya tara, ma ya ƙi bari har yanzu, ya hika sammako a kasuwa, saboda abin da yake tsoro kada a waye gari wannan ni'imar ta yanke. To yan aljanna suka shiga aljanna, Allah zai cewa ya yarda da su, kuma Allah zai cire shamaki wanda yake tsakanin shi da bayin shi. To kaga yanzu ya ka ce maka ko da kamar a ce ko da a ce lahira ni'ima guda ce akwai tak, babu ta biyu, shine ganin Allah. Wannan kaɗai bai isa kai sa ka bauta ma Allah ba, ta yadda abinda kake bauta kana son ka gan shi mana, ko ba haka ba? To amma Allah cikin rahama sai sa nan duniya ba a gane shi, saboda me? Ka dai bauta, can za a samu resulta din, can sakamakon na can. To kaga idan aka waye gari kai baka yi ibada ba, baka bauta ma Allah ba, nan duniya baka ga Allah ba, lahira ma ba za ka gan shi ba. Wani kunci da bakin ciki yayi a ce masu imani duk sun ga Allah, amma kai kun baka gan shi ba. Malai ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ila ghairi zalika min al ahadith, zuwa ababen da ba waɗannan ba na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, allati yukhbiru fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake ba da labari a cikin su, an rabbihi, game da ubangijin shi, bima yukhbiru bihi, da irin abin da yake ba da labari da shi. Sai malai ce fa innal firqatan najiya, wannan jama'a wadda za ta kuɓuta, Ahlus sunnati wal jama'a, yu'minuna bidhalika, suna imani da dukkan waɗannan hadisai, kama yu'minuna, kama yadda Ahlus sunna suke imani, Bima akhbara Allah bihi fi kitabihi, da abin da Allah ya ba da labarin shi a cikin littafin shi, min ghairi tahrif, ba tare da karkatar da ma'anonin ba, wanda ma'anar tahrifi ta gabata baya, wala ta'til, ba tare da cire ma Allah madaukakin sarki siffofin shi ba ko kuma sunayen shi, wa min ghairi takyifin, ba tare da bayyanar da cewa ga yadda kaifiyar siffofin, yanayin siffofin Allah suke ba, wala tamthilin, ba tare da buga musu misali ba. Wato ba za ka ce ga yadda kaifiya, wato yanayin siffofin Allah suke ba, kuma ba za ka buga musu misali ba. Wato ba za ka misalta Allah ko siffofin shi da halittu ba, kuma ba za ka kwatanta su halittu nasu siffofi da na Allah, duka biyu din bayi. Sai ya ce balhum, a'a, su Ahlus sunna alwasatu fil umma, su ne tsaka-tsakiya a cikin wannan al'umma, ba su da guluwi, wuce gona da iri kenan, kuma ba su da jafa'i wanda shine kasawa. Kama anna bai yi ba fi firaqil umma, a cikin ma'ana hanyoyi ko jama'a ko kuma ƙungiyoyi na wannan al'umma. Kama annal ummata, kama yadda ita wannan al'umma din, hiyal wasatu fil umma, ita ce tsaka-tsakiya a cikin wannan al'umma. Wato in ka ɗauki al'ummomin da suka huce gaba ɗaya, in ka auna shari'o'inmu na wannan al'umma da yanayin wannan al'umma, za ka kama wannan al'umma komai nata adalci ne, tsaka-tsakiya ne, babu wuce gona da iri, babu kuma kasawa. So da yawa mukan ba da misali da babin ko da babin jinin al'ada. In ka ɗauka su Yahudawa, idan mace tana jinin al'ada, to ba su kwanci ɗaki ɗaya da ita ko makwanciya ɗaya, ba su cin abinci tare da ita, ana ɗoke ta ne a maida ta gehe, yadda ka san mai korona ɗin na a cire shi a ce shi kaɗai ya koma gehe, to haka suke mata. Sai lokacin ta gama jinin al'ada, yanzu ana da buƙatar ta, ana sha'awar ta, sai a ce to ta dawo cikin jama'a. Haka Yahuda suke mace idan tana jinin al'ada. Sai na biyu, wanda su ne Nasara, su kuma sai suka saba mai Yahuda, suka huce gona da iri, suka ce a in mace tana jinin al'ada komai za a yi da ita, hatta jima'i da kwanciya da jinin da komai, haka za a yi kwanciya da ita. To kaga wannan shi kuma me, wannan shi kuma jafa'i ne. To musulunci, a shari'ar musulunci sai aka yi tsaka-tsakiya, aka ce idan mace tana jinin al'ada ba a ƙaurace mata, ta yadda ana cin abinci tare da ita a kwano ɗaya, za ku yi kwanta makwanciya ɗaya, ku lulluɓa a malullubi ɗaya, ku yi wasa da duk abin da ake yi tsakanin mata da miji, illal jima', sai kwanciya, jima'i shine aka haramta. Sai zaman to an saba ma Yahudawa, an saba ma Nasara. An saba ma Nasara saboda su har jima'i suna gani, an saba ma Yahudawa saboda su kuma ƙaurace mata suke. To yadda al'ummar mu take tsaka-tsakiya a cikin al'ummomi, to haka in ka ɗauki a cikin musuluncin ma, mutanen da akwai da ƙungiyoyin da akwai da ɗariƙun da akwai da me da me da akwai, Ahalus sunna suke tsaka-tsakiya. Za ga Ahalus sunna ba su wuce gona da iri, kuma ba su da kasawa. To malam zai ba da misalai akan wannan, sai ya ce fahum, su Ahlus sunna, wasatun, tsaka-tsakiya suke, fi babi sifatillahi, a babin siffofin Allah, baina ahli ta'til, suna tsakanin masu cire ma Allah siffofi, masu kore ma Allah siffofi, aljahmiya, wanda su ne 'yan jahmiya, wa ahli tamthili, da kuma tsakanin masu misalta siffofin Allah, almushabbiha, masu kamanta siffofin Allah da na halittu. To Ahlus sunna su tsaka suke. Su jahmiya, wanda ana jingina su ne ga wani wanda ake kira Jahamu ibn Safwan, Jahamu dan Safwan. Shi Jahamu a wajen shi Allah bai da sunaye kuma bai da siffofi. An fahimta? Allah bai da siffa, bai da suna a wajen Jahamu kenan. Su kuma almushabbiha sai suka so su saba ma 'yan jahmiya, suka ce Allah yana da sunaye, yana da siffofi kuma irin na halittun shi. Kaga an same jama'a biyu, guda sun kore ma Allah siffofi, sun kore mishi sunaye. Mushabbiha kuma sun tabbatar da sunayen, sun tabbatar da siffofin, har ma suka kamanta su da na halittu.
Ahlus sunna suka tsaya tsakiya, suka ce eh, Allah yana da sunaye, yana da siffofi. Duk suna ko siffa wanda ya zo a ƙur'ani ko kuma ya zo a hadisi ingantacce, to mun yarda da shi, mun yi imani da shi. Amma kuma sunayen nan da siffofin nan ba irin na halittu ba ne. Da Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kaga sai zamanto Ahlus sunna su ne tsakiya a wannan babi. Me yake cewa jahmiya a yau yakan yi wahala ka samu wanda zai ce maka Allah bai da suna ko guda, bai da siffa ko ɗaya. A yau sukan yi wahalar samu. Amma ahlut tamthil al-mushabbiha, wannan akwai su ko yanzu, masu kamanta Allah da halittu ko su kamanta halittu da Allah. Yanzu wanda zai ce malamin shi lam yalid wa lam yulad, me yayi ana? Tamthili ne, tashbihi ne. Wanda ya ce ga wani malamin da ba a yi shi ba kun bai aihu ba, takwana dai ka zagi malaminka. Saboda in ka ɗauki tarihin shi wannan malamin, zaka ji an ce fulan ibn fulan ibn fulan, wane ɗan wane ɗan wane. To wannan menene kenan? Kuma ga 'ya'yan shi, ga jikokin shi, kuma ka ce wa dukkan su abin da Bahaushe ke kira ne mai nauyin nan, duka 'ya'yan gaba ga Fatiha ne su ma. To kaga mai wajen ƙoƙarin a ɗauki a bashi mai a bashi siffar Allah, saboda nan shi an kamanta shi da Allah, yadda Allah lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba a yin shi ba, to shi ma lam yalid wa lam yulad. Sannan Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, to shi ma an bashi kun fayakunu. To kaga wannan tashbihi ne, mushabbih ne wannan. Wahum wasatun fi babi af'alillah, haka Ahlus sunna tsakiya suke a babin ayyukan da Allah yake aikatawa, bainal jabariyyati wal qadariyyati wa ghairihim, tsakanin 'yan jabariya da 'yan qadariya wa ghairihim, da waɗanda ba su ba. Aljabariya, su jabariya su kuma ganin suke kamar duk abin da kake yi Allah ne ke tilasta ka kai, kamar ɗan adam bai da zaɓi. Cewa suke misalin ɗan adam kamar misalin gashi ne a iska. Kagin gashi da cikin iska, sai inda iska ya kaɗa shi. To suka ce haka ɗan adam yake, in ka kanka a masallaci Allah ya kawo ka, in kanka a coci Allah ya kai ka, in ka kanka a gidan karuwa Allah ne ya saka, in ka sha giya ma Allah ne ya saka. Su wannan su ne yan jabariya, suka ce kawai kai tahe ne kake, baka da zaɓi, baka da abin da za ka iya makanka. Wanda wannan duk mai hankali ya san ba gaskiya ba ne. Mai hankali a zuciyar shi yana tantancewa tsakanin abin da shi ya zaɓar makan shi da abin da aka tilasta shi. Allah madaukakin sarki ya ga a cikin Qur'ani cewa la ikraha fid din, ya ga cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk abin da baka da iko akai, tilasta ka akai, Allah bai kama ka da shi. To ballantana a ce a babi na addini a ce duk abin da kai Allah ne ya tilasta ka. To wannan yan jabariya kenan. Yan kadariya su kuma sai suka ce a duk abin da za ka yi Allah shi kun bai da hannu ciki. Duk abin da ka yi Allah bai da hannu ciki. Ayyukanka Allah bai da hannu a cikinsu. Shigar ka masallaci Allah bai da hannu a ciki. Shigar koma ina ka je Allah bai da alaka da duk abin da za ka yi. To ga waɗancan sun kore, waɗannan kuma sun yi mai sun tabbatar, sai zamanto sun zo manto kishiyoyin juna. Su 'yan jabariya ganin suke duk abin da za ka yi Allah ne ya saka, dole ba zaɓin ka ba ne. Su kuma 'yan kadariya suka ce a duk abin da za ka yi Allah baya da alaka da shi. Sai Ahlus sunna suka ce a lamarin nan tsaka tsakiya ne, da kai da ayyukanka dukkan ku halittar Allah ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu, da ku da ayyukanku Allah ya halicce ku. Amma mubasharanta, cuɗanyar tsayuwa da aikin da zaɓin cewa zan yi wannan ba zan yi wannan ba, Allah ya baka wannan zaɓin. An fahimci wannan? Amma wannan zaɓin da ƙudura da ƙarhi da mashi'ar da ke gare ka, ai duka Allah ya halicce su. Da wannan ƙudurar kake aiki, da wannan mashi'ar ta kake zaɓar wanda kaga ya dace ka yi. To da ƙudurar kuma da mashi'ar Allah ya halicce su. Kenan sai a ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Sai zaman to Ahlus sunna tsaka tsakiya suke a tsakanin su, wa ghairihim, da ma waɗanda ba su ba. Wa fi babi wa'idillahi, a babin ayoyin da Allah yake tsoratarwa, Ahlus sunna suna bainal murji'ati Tsakanin murji'awa wal wa'idiyya da 'yan narkon azaba, min alqadariyyati, daga qadariyya, wa ghairihim, da waɗanda ba su ba. Alwa'id, ya ga ce wa'idi shine narkon azaba, irin ayoyi ko hadisai da suke zuwa a ce wanda ya kaza za a yi mai azaba iri kaza, wanda ya kaza za a yi mai mummunan sakamako kaza, to wannan sai a ce mai wa'id. To irin waɗannan nassoshin, jama'o'in da suke jingina kansu ga musulunci suka yi saɓani game da su. Su 'yan murji'a, wanda ake kira murji'a, su murji'a a wajensu in ka yi imani shi kenan. Imaninka da ka riga ka ce ka yadda da Allah, ka yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam, to kamar an baka lasisin ka je kai duk abin da kake so ne, ba zai sake cutar da kai ba kuma. An fahimci wannan? Su cewa suke la yadurru ma'al imani zambun, zunubi bai cutar da imani. In dai akwai imani, duk shagalin da za ka yi kai, zunubi ba zai cutar da kai ba. Haka 'yan murji'a suka ce. Su kuma wa'idiyya daga cikin kadariya da ma waɗanda ba su ba, kamar khawarij da sauransu, su kuma ganin suke cewa tunda Allah ya ce duk wanda ya sha giya ga irin azabar da zai mai, wanda ya zina ga irin azabar da Allah zai mai, to dole fa a yi mai wannan. Babu hazancin a ce an zo lahira wai a ce kuma Allah ya mai gafara. A'a, ba shi ya ce zai mai azaba ba duniya, to dole ne akan Allah gobe kiyama ya mai abun nan, ya mishi azaba. To kaga su kuma haka suka hito da rishin ladabin su ga Allah da sauransu. Ahlus sunna kuma suka ce a shi sabo, sabo shi da kanshi ta ɓangaren imani, sabo iri biyu ne. Akwai sabon da yake hidda mutum musulunci, kamar abin da mutum zai yi na kahirci ko abin da mutum zai yi na shirka. To wannan sai a ce mai imanin shi ya roshe. Wanda ya mutu da shirka babba ko ya mutu da kahirci, to wannan shi kan in ya mutu Allah ba zai mai afuwa ba, Allah zai mishi azaba. Saboda nassoshi na Qur'ani da sunnar hadisan Annabi alaihi salatu wassalam sun tabbatar da cewa wanda ya mutu kan kahirci dan wuta ne, kuma zai shiga cikin wuta khalidi da fiya abadan, za su dawwama, babu ranar hita, babu gafarar Allah gare su. Amma wanda zunubin da ya aikata ba kahirci ba ne, kamar shan giya, kamar caca, kamar zina, kuma ba halatta su ba yi, amma kuma ya yi su har ya mutu ya ƙi tuba, to Ahlus sunna su ce to wannan makomar shi tana a hannun Allah. In Allah ya ga dama zai mishi azaba, saboda ya ga cewa wanda ya aikata kaza ga sakamakon shi, wanda ya aikata kaza ga sakamakon shi. In ya ga dama kuma zai mishi afuwa. Wanda yi mishi afuwa din kuma me yana daga cikin falala ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ga a Qur'ani ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafarta wa mutumin da ya mutu yana shirka da shi, amma abin da bai kai shirka ba to Allah yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. Idan mutum ya yi saɓon da ba kahirci ba, sai Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, wannan ba a cewa Allah ya saba alkawali, saboda akwai bambanci tsakanin alkawali na sakamakon alheri da kuma tanadin azaba ga wanda ya saba. Bari in ba ku misali a rayuwarmu ta nan duniya, walillahi almathalul a'la. Mahaifinka ne ya ce ma je kai mini kaza zan baka kaza. To kaga yanzu in ya zo, in ka je kai ka dawo ya ce ba zai bayar ba, sai a ce ya yi mai ya saba alkawari, bai yi aikin mutanen kirki ba. Dattijo in ya yi magana cikawa aiki. Amma zai hita sai ce ma yau in ka hita gidan nan zan zazzane ka. Ko da ya dawo sai bai isko ka ba. Da ka dawo ba na ce kar ka hita ba, to wallahi ga mu dai mun hita dai ga mu ga hannu. Sai ka ce to shi kana ma afuwa. Akwai wanda mai hankalin da zai ce wannan afuwar da kai ka saba alƙawari? Ha? To irin tsagerancin da su wa'idiyya daga cikin khawarij da qadariyya da sauransu, tsagerancin da suka yi ma Allah ya yi wannan girma. Allah madaukakin sarki ya gaice in ka bauta mai, in kai imani, in kai sallah, in kai azumi, in kai haka za ga lada, duk wanda ya zo da wannan kuma Allah zai bashi. To amma Allah ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, bayan kana musulmi sai kai, Sai ya ce wanda ya aikata kaza zan mai azaba kaza. Da aka zo lahira sai Allah ya ce to kai wana na ma afuwa, wana na yahi. Suka ce a Allah bai cika alƙawari ba kenan, ai dole ne ya musu azaba tunda shi ya ce a duniya wanda ya sha giya za a yi mai azaba. Kaga wannan rashin ladabi ne ga Allah da kuma rashin sanin girman Allah madaukakin sarki. Wa fi babi asma'il iman, a babi na sunaye na imani kuma, waddini da addini, bainal haruriya, Ahlus sunna suna tsakanin haruriya, wal mu'tazila da mu'tazila, wa bainal murji'a suna tsakanin murji'a, wal jahmiyyati da yan jahmiya. Bab asma'ul iman, asma'ul iman abin da ya shahi sunayen imani. Me ya sunayen imani? Ko a darasin jiya idan ba ku manta ba, mun ga cewa musulunci akwai abin da ake kira alkufuru, akwai ashirku, akwai alfisku, akwai azulmu, akwai albid'atu. To waɗannan ababen dukkansu sunaye ne da ake ba mutum a cikin babin mai a cikin musulunci. Akan ce mutum alkafir idan kahiri ne ba musulmi ba, ko a ce mai almushrik saboda yana shirka ba musulmi ba ne. Alfasik, fasikanci iri biyu ne, akwai fasikanci na kahirci, akwai fasikanci ƙarami wanda wato ba na kahirci ba, shine irin wanda zaka samu musulmi ne amma yana ƙarya, musulmi ne amma yana shan giya, musulmi ne amma yana caca, musulmi ne amma yana zina. Haka az-zulmu shi ma akwai babba akwai ƙarami, akwai na kahirci, akwai zalunci wanda yake bai hidda mutum musulunci, kamar mutum ya rinka zaluntar mutane dukiyoyinsu da sauransu. Haka bid'a, akwai babba akwai karama. Karama ita ce wadda take mai da mutum fasiki ba ta hidda shi musulunci. To a babin waɗannan sunayen, Ahlus sunna suna tsakanin 'yan haruriya da mu'tazila. Su wa 'yan haruriya? Haruriya su ne khawarij. Su khawarija a wajensu duk wanda ya aikata kaba'ira, ko da bai halatta ta ba, ko da abin da ya ba kahirci ba ne, kamar yanzu shan giya ai ba kahirci ba ne, sai dai mai fasikanci ne. To suka ce duk wanda ya sha giya ko da yana musulmi, ko da bai ce shan ta halar ba ne, ko ya yi zina ko da bai halatta ta ba, ko ya yi caca ko da bai halatta ta ba, to kahiri ne. Su khawarij haka suka ɗibi abin da zahi. Kun san khawarija sun yi transformer zahi, saboda su komi nasu ko ummal islamu ummal kufur ne, ko musulmi ko kana musulmi ko kana kahiri. Su babu a ce a kana musulmi amma fasiki, babu wannan a wajensu. Su a wajensu ko musulmi ko kafirun, inta babu na uku. To wannan khawarij kenan. Mu'tazilawa su kuma suka ce to su dai abin da suka sani, ko musulmi ko kahiri. To sai aka same ka kana musulmi sai kana manya-manyan zunubai, to sai suka ce su dai sai dai su aje ka tsakiya, ba su ce ma kahiri, ba su ce maka musulmi, amma wata gada ta tsakiya. Wannan rukuni ne daga cikin rukunan aƙidar mu'tazila. Mu'tazila suna da asali guda biyar, daga ciki akwai almanzila bainal manzilatain, wani matsayi da yake tsakanin matsayi guda biyu, wato shine wanda yake musulmi ne, yana kalmar shahada, yana sallah, yana azumi, shi ba kahiri ba, amma kuma yana aikata manya-manyan sabo. Suka ce to waɗannan manya-manyan zunuban da yake yi, su gaskiya ba za su iya ce mai musulmi ba kai tsaye, kuma ba za su iya ce mai kahiri ba. Da aka ce suka aje shi tsakiya. A lahira khawarij tunda sun kahirtar da mai kaba'ira a duniya, to kaga a lahira mi za su ce? Dan wuta ne khalidan fiya, zai dawama a ciki. To su kuma mu'tazila suka ce to a nan duniya dai mu dai mun aje shi tsakiya, ba mu ce mai musulmi, ba mu ce mai kahiri. A lahira kuma suka ce in ya mutu zai shiga wuta kuma zai dawwama a ciki. Sai suka yi ittifaki da khawarij a sakamako na lahira. An fahimta? To Ahlus sunna suka tsaya tsakiya, suka ce ana iya samu duniyan nan asali mutum biyu ne, ko musulmi ko kahiri. To amma idan musulmi ya je ya aikata zunubi babba wanda bai halatta shi ba, kuma zunubin babban ba kahirci ba ne, to yana nan a matsayin shi na musulmi, sai dai fasiki ne. Da haka sai su ce muslim kamilul iman ko mu'min kamilul iman. Akwai mumini wanda imanin shi cikakke ne, sannan akwai mu'minun naqisul iman, mumini mai tauyayyen imani, sannan kuma akwai wanda yake kafirun ne. Saboda zamanin Annabi alaihi salatu wassalam an yi samun mutanen da Suna musulmai suka aikata waɗannan manya-manyan zunuba, annabi bai kahirtar da su ba, alaihi salatu wassalam. Yanzu misali, in ka ɗauka hadisin da yake a Bukhari, mutum ne yake shan giya, mashayi ne na gaske, kullum cikin ta yake. In ya shawo, a kashi wajen Annabi alaihi salatu wassalam, a zane shi, a mai bulala, a sake shi. Haka ake taimishi. Wata rana an zo da shi ya sha giya, aka ce a bige shi, a tsayar da hukuncin Allah a kan shi. Ana cikin bugun nan nashi, sai wani ya ce, amma wannan, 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 ya ce, Allah ya tsine maka albarka. Ce kai in ba kana tsinan ne ba, kullum sai an kaka kashi giya, kullum sai an ma haddi. Sai Annabi ya hana shi, ya ce a da'au, ce ka ƙyale shi, kada ka taimaka mashi dan kan dan uwan, kada ka tsine mishi albarka. Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzon shi. Mashayin giyan, Annabi ya ce yana son Allah, yana son Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan kaga tare da cewa yana da wannan sabon na fasikanci, tare da cewa yana da wannan sabon na shan giya, amma duk da haka Annabi ba da shaidun cewa musulmi ne, yana son Allah, yana son manzon shi alaihi salatu wassalam. Kaga ba za ka kahirtar da shi ba. An fahimci wannan? Sannan idan aka ce duk wanda yake musulmi da ya yi saɓo to ya yi ridda, to ina ganin musulmai duniya da 'yan kaɗan ne. Kun san Kala Kato masu da wannan aƙidar, su duk zunubi a wajensu khalidan fiya ne. In ka mutu da zunubi to kawai khalidan fiya ne. Suka ce su a Ƙur'ani ba su ga inda aka ce la yukhladu fin nar ba, ko ina khalidi da aka ce. Da haka duk sabon da kai kai khalidan fiya ne, wanda wannan shi ma jahilci ne. To haka wa bainal mu'tazilati, haka Ahlus sunna suna tsakanin mu'tazilawa, wa bainal murji'a, da tsakanin murji'a, wal jahamiyya, da kuma wanda suke yan jahamiyya, wanda waɗannan firqa din bayani akan su ya gabata. Wa fi babi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a babin sahabban Annabi kuma alaihi salatu wassalam, Ahlus sunna suna bainar rawafid, tsakanin rafidawa, wa bainal khawarij, da tsakanin khawarijawa wanda su ne nawasib. Sahabba Annabi alaihi salatu wassalam gida biyu suke. Akwai sahabbai wanda ahlul baiti ne, dangin Annabi ne na jini, dangin shi ne na kusa. Sannan kuma akwai sahabban da ba dangin shi ba ne, amma musulmai ne, sun yi imani da shi alaihi salatu wassalam. To a wannan wurin sai mutane suka kasu gida uku. Muna wanda ake kira arrafida, rafidawa, wanda galibi a yau su ne ake ce ma 'yan Shi'a. Duk da lafazin Shi'a a asali lafazi ne mai hwaɗi, dukkan firak ɗariƙun Shi'a, don kusan yadda in ka ce sufiya, sufaye, ai ɗariƙu ne da yawa: Tijjaniya, Ƙadiriya, Rifa'iyya, Jashtiya, Naqshbandiyya, Shaziliya, dukkansu cikin sufiya suke. To haka in ka ce Shi'a, Shi'a a ciki akwai Shi'a al-Isna Ashariya, akwai al-Batiniya, al-Ismailiyya kenan, akwai Zaidiyya, suna da yawa. Amma asali aka ce ar-Rafida, su ar-Rafida su ne Rafida, su ne Ithna Ashariya, su ne wa? Su ne Ja'fariya, wanda galibi a yanzu ne ake samu, su ne suke da yawa a Iran ɗin nan. Gwamnatin Iran akan wannan aƙida take. Sannan waɗannan su Zakzaky da nan wannan ƙaramin miskini da yake nan Yamai, dukkan su kan wannan aƙida suke. An fahimci wannan? Me yasa ake ce musu Rafida? Ana ce musu Rafida saboda rafadu ash-shaykhain, sun ƙi manya-manyan shekunan nan guda biyu, su ne wasu Abubakar da Umar, ko kuma guda uku ɗin ma. Ba su yarda da khalifancin Abubakar ba, ba su yarda da khalifancin Umar ba, ba su yarda da khalifancin Usman ba. A lokacin Zainul Abidin, Zaidu kenan, wanda gare shi ake jingina Zaidiyya, lokacin da yake da mabiya, sai suka ce ma su 'yan Shi'a, sai suka bi shi. To da aka zo wani mataki sai suka ce mishi, kaga tahiyar nan ba za ta yiwu ba sai an barranta daga Abubakar, sai an barranta daga Umar, kaza da kaza da kaza da sauransu. Ya ce musu a'a, ce ai ba za ta yiwu ba, da Abubakarin da Umar Wazirai ne guda biyu na kakana, wanda shi ne wa Annabi alaihi salatu wassalam, tunda shi zuri'a ce ta Ali bin Abi Talib. Ya ce kenan ba za ta iya yiwuwa ba wazirai guda biyu, minister guda biyu na Annabi alaihi salatu wassalam, a ce na barranta da gare. Suka ce to in ko ka ƙi su, in baka ƙi su ba, to mu kuma rafadnaka, mun ƙi ka mu kuma. An yi baran-baran. To daga nan sai aka samu su arrafida, 'yan munki, wanda suka ƙi bin Zaid, wanda saboda ya ƙi barranta daga Abubakar da Umar. To sai ake ce musu arrafida. To su 'yan Shi'a rafidawa, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, musamman waɗanda ba ahlul baiti ba, to za ga suna cin mutuncinsu sosai. Za ga suna zagin Abubakar, suna zagin Umar, suna zagin Usman. Haka mata Annabi alaihi salatu wassalam, su Aisha, su Hafsa. Inda aƙidar ta yi ƙwari, ta yi ƙamari ma, ƙarara suke kahirtar da su, suke tsine musu albarka ƙarara, babu wata kwana-kwana. Yanzu irin su Iraki, irin su Iran, za ka ji yadda in ka kira Fir'auna za ka ce la'anahullah, haka suke ma Abubakar da Umar da Usman. Bal wannan Yasirul Khabith wanda ya gudu ya je Turai ɗin nan, in ma ka zo amsa kalmar musulunci a wajen shi za ka shiga. Kamar irin tunda Turai ne, kahirai suna so shiga musulunci, ashe ba su san ba min kufrin ila, in ma yalla mu ce ma ila akfar, daga kahirci ne zuwa ga abin da ya ma kahirci muni. Kalmar shahada in zai ba da, sai mutum ya ƙara wa ashhadu anna Umara wa Ababakirin wa Aisha ta finnari, sai mutum ya ƙara wannan a kalmar shahada shi. An fahimci wannan? To sai zamanto su ba su son sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, suna kahirtar da su, suna zagin su. Qur'ani kuma, kamar yadda malam zai zo ya mana bayani a gaba, cike yake da bayanin darajar sahabbai da falalarsu da cewa mutanen kirki ne. Wannan su ne Rafidawa. Sai abin da ake kira Khawarij. Nan Khawarij ana nuhin Nawasib. Su kuma Nawasib waɗansu mutane wanda suka ce to su abokan waɗansu su ne Ahlul Baiti, su kuma sun tsani yalla Annabi alaihi salatu wassalam, ba su son Ali bin Abi Talib, ba su son Al-Hasan, ba su son Al-Husayn, zagin suke suna la'antar su, zagin suke yi suna la'antar su. To kaga sai zaman to Ahlus Sunna kuma tsakiya suke, suka ce sabban Annabi alaihi salatu wassalam tun daga Ahlul Baiti har waɗanda ba Ahlul Baiti ba, dukkan su in dai mutumin sahabi ne, to mu mutunan kirki ne a wajen mu, mun yadda da shi. An fahimci wannan? Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa a manzumar shi: hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Sannan a gaba malam zai zo ya bayani dalla dalla, wanda yan Shi'a saboda zaluncin su zaka yi suna zagin Sheikhul Islam, su ce baya son Ahlul Baiti, su ce baya son Ahlul Baiti, wanda a Minhajus Sunnatin Nabawiyya da wannan Al'aqidatul Wasitiyya da sauran rubuce-rubucen shi yana nan zube yana yabon sahabbai, ahlul baitin su da wanda ba Ahlul Baiti ba. Kamar yadda a yau ne in ka ji dan Shi'a ya ce Nawasib a yau, to da Ahlus Sunna ne suke. Wannan kalmar nasibawan ita suke ɗaukowa su ɗora ma Ahlus Sunna, wanda ba mazhabar Ahlus Sunna ba ce. Kai yanzu hankalinka zai karɓa a ce maka Ahlus Sunna muna kyamar Ahlul Baiti? Hankalinka zai yadda wannan? Ko da raɗa suna kawai a gidajenmu za ka isko mutum mai suna Aliyu. Waye Aliyu? Ma'ana kana so ya yi kwaikwayo da Ali bin Abi Talib ne, son Ali bin Abi Talib ya saka sama ɗanka sunan shi. Za ka isko Fatuma, haka ne ko ba haka ba? In mutum ya aihi ‘ya'ya biyu tare tawaye, cewa ake sun zo da sunansu, Alhassan wal Hussein, wanda Ahlul Baiti ne. Mutum zai samu ɗan shi suna Al'abbas, wannan da akwai cikin gidajenmu, saboda me? Suna ne na Ahlul Bait. Mutum zai samu ɗan shi suna Ja'far, saboda me? Dukkan su Ahlul Bait ne. To wanda kake ƙi za ka ɗauki sunan shi ka sama ɗanka? Ha? Wani wa in ya ƙi ka sunanka ma bai son shi, ballantana a ce kuma ya ɗauko su kai ƙarshen ta ma in yana da ɗa mai irin sunanka, in adawa ku ta yi adawa, yana iya karkare su ne ya sake shi, saboda tsananin yana ƙiyayya da kai. To kaga Ahlus Sunna ba su kin sabba Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga waɗannan ƙungiyoyin da waɗannan aƙidu a irin wannan zamani da muke ciki, wallahi wajibi ne al'umma mutane su tsaya su yi karatu, A karantar da mutane su san ina aka hito, ina ne za a. Aƙidu daban-daban, iri-iri, kala-kala da sauransu. Yanzu ko nan garin aƙidun da akwai, da wanda a ɓoye da wanda a bayyana, Allah kaɗai ya san adadinsu. Tun da yanzu kaga 'yan Shi'a akwai suna yi, duk da dai ba su da mimbari, suna nan makil cikin kasuwan nan, sai dai ba su da mimbari ne, akwai su. 'Yan Kala Kato suna, kana ganin ɗaiɗaikun su. Ku tambayi 'yan kasuwan nan, suke ganin mamaki. Akwai 'yan Ƙadiriya kuma suna nan, 'yan Tijjaniya su ko zancen su ba yi, ayyuhan nasul fuqara ba almasakinu, su suna, su ba a mazancen su da su suna nan. To har abin da ba musuluncin ba ma akwai Kiristoti ko wagu. To kaga duk wannan, ko wanda ba Kiristoti ba akwai 'yan bori. Su ma ai duk mushriku ne, kuffar. Yawa. To sannan akwai waɗansu 'yan ɗaiɗaikun da su ba sai mun gaye su ba. To kaga duk wannan yana nuna maka cewa me akwai aiki ne gabanka. Sai mutane sun yi karatu, sai 'ya'yan sun yi karatu, makarantun na a ɗauki yaran na a kai su a cika su da karatu da aƙida. Don sunna da ilimi suna da wani abu, duk inda ilimi da sunna suka zauna, in biɗa ta zo ba ta zama, gaba take yi. Daman duk inda ka ga motar biɗa ta cika, to jahilai sun yi yawa. Bari in ba ku misali guda tak. A ƙauyuka da yake ilimi bai da yawa, a ƙauyuka da ilimi bai da yawa, za ka ga so da yawa 'yan Shi'a in za su yi tarukansu na Tasu'a da Ashura, musamman a irin manyan biranen nan, za ga in za su yi Ashura, ƙauye ake zuwa da dogon baro ana kwaso mutane. Me yasa na nan birnin ba su yi ba? Saboda sun waye, sun san menene ilimi. Amma mutumin da shi yana da shin Abubakar, Abubakar, bai ma san waye Abubakar ɗin nan ba, sai aka ce mishi kai, Abubakar ɗin nan wa shi ya cuci iyallan Annabi. To dan Allah, wani musulmi za a ce ma ga wani ya cuci iyallan Annabi a ce ka so shi kuma? Ba za ka so shi ba. Yanzu a Najeriya akwai malam da na je ke taɓa cewa akwai wani ƙauyen da 'yan Shi'a suka diran ma ƙauyen da suka lalata musu aƙida, sai da aka waye gari duk mai suna Abubakar ko Umar, duk mai ɗa mai suna Abubakar ko Umar ko Aisha, canza su aka yi ta yi. Me yasa? Asulin musuluncin da ya zo musu, wanda suka kai musu musuluncin, suka yi aiki da musuluncin, sun nuna musu Abubakar da Umar mutanen kirki ne, amma kun bayan wannan babu ilimi game da su. To gobarar da wani ya zo zai iya canza maka tunani. To anan ya kamata mu kwana. Karatun Nasa'i dai lokaci ya ƙure, tun da yana ganin 7 da minti 27, lokacin kwadago ya yi kusa kuma. Kun ga irin ta ko? Na'am.